Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, ajiya mun tsaya ne a inda muka ji mahaifiyar Abdul ta shiga fagen taron biki da ake yi, ta zara loudspeaker tana magana akan haka. Assalamu alaikum. A matsayina na Hajiya Hindatu, mahaifiyar Abdul Shahid, mun je magana auren Zakiya sakamakon laifin zubar da ciki da ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muka ji kowa ya kama. Daga baya ne muka tsinkayo Zakiyat a falo ana mata tambayoyi kamar haka. Waye miki ciki? Ki faɗa min waye miki, idan kuma ƙarya ne ki rantse da Alkur'ani ba miki shi aka yi ba. Nan fa muka ji Yasmin ta yi kukan kura, ta je ta rufe bayanta ana dukanta, inda take cewa Abankiya ba ta da laifi, ba ta da laifi Abankiya, ka daina dukanta, Zayyad ne mugu da ya mata. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Shi kuma mu durƙusawa yayi a ƙasa yana maimaita sunan Zayyad.
Zayyad, ka cuce ni.
Tuni Zakiya ta daɗe a sume, Ummun Khadija ta ƙarasa gurin fuskarta amalala da hawaye. Ta kama Zakiya sai ta ji ta asume, ta saki ƙara tana faɗin: Wayo Allah, ka kashe ta, burinka ya cika, tunda ba ka son ka ganta a raye. Wai ba mai son Zakiya ne? Ba mai tausayinta. Abba Jabir ya ƙaraso gurin ya cicciɓe ta yayi waje da ita. Ummu Khadija ta bi bayansa suka tafi kai ta asibiti. Duk fa labari ya watsa a gidan biki ana faɗin Zayyad yayi wa Zakiyat aika aika. Duk inda ka zagaya zancen kenan. Ammi tuni ta birkice ta kuma rantse sai ta ɗauki mummunar fansa domin ta daina kawaici. Ta kuma daina alkunya tun da hakan cuta ce. Zalunci ne matuƙa da gaske. Da ƙyar mami ta tura ta ɗakin Abba Mamu ta rufe ƙofar. Momi Hajar kuwa duniya sabuwa, ita da makarrabanta suka ware kiɗa suna juyi suna shewa. Momi Hajar har da guda ko ba komai, yau burin ta ya cika. Ta ga bakin cikin makiyanta shiki nan fa kun ji fa muguwa mai sauraro. To amma abun tambayar, ita ba ta tunanin nata bakin cikin da zai zo ra'ayi la'ain a gaban mutanen da ba za su taɓa ƙirguwa ba a ranar hisabi, ranar da babu damar ƙaryatawa, ƙiri-ƙiri gaɓai za su faɗi abin da ka aikata a kuma nuna wa duk jama'ar duniya su gani. Ina abin kunyar da ya shige wannan Hajara? Sai dai fa tabbas wanda ya nisa baya jin kira. Dan tuni Hajara an manta wannan babin, dan ba ma a tunanin lahira, balle ta yi tunanin makomarta. Ya Allah, ka samu dace, amin summa amin. Tana kwance akan gada Hajara manyan mata, tana danna layin Zayyad na Spain wanda ya gudun hijira saboda a cewarsa ba zai juri ganin auren Zakiyat ba. Ba da wani saɓani ba ya ɗauka, ko amsa sallamarsa ba ta yi ba ta furta: Ba na buƙatar ganin ka a Najeriya. Idan zan samu ne ka samu mota shida. Sati na gaba zan turo da iyalanka. Cika umarnina shine ginshiƙin zaman ka lafiya a duniya. Saɓanin haka kuma ka san sauran. Cikin matuƙar ruɗewa ya furta:
Mami, lafiya?
Wata irin muguwar dariya ta ƙyaƙyata gami da faɗin: Lafiyar yaro, yaro asirin ka ne ya tono na aika aikar da kai har an fasa aurenta domin dangi suna neman ka ruwa a jallo. Kuma wallahi matuƙar ka amsa kai kai mata wannan abin kunyar, wallahi ta mu ce ni da kai. Kit ta kashe wayar tana zuba mahaukaciyar dariya.
Amma fa ni na ce idan sun san wata, masu sauraro ku ƙarasa. Shi kuwa wayar tuni ta zame a kunnensa, yayi matuƙar razana da jin wannan zancen. To me kuma dalilin da momin tasa ta ce kar ya je gida Najeriya har wata 6? Duk da shi ma zai yi matuƙar jin kunya fuskantar iyayensa da wannan badakala da ya aikata, sai dai kuma yana tunanin wani hali Zakiyar take ciki. Nan fa ya ja kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ja wayarsa ya dubi nambar ta ya danna ya kira ta, amma tana bugu ba ta ɗauka ba. Turus. Kawai yana duban kan wayar tare da jin duk addu'ar da ta zo kan harshensa. Alhaji Zawiya zauna a falonsa ya dubi matarsa Hajiya Babba da cewa,
Wai duk da kalan nan da ake yin ta, ina Zayyad ɗin ya tafi ne?
Nan fa tsohuwa mai ran ƙarfi ta taɓa baki da faɗin,
Yo, waye zai ce ga inda yake? Sai mahaifiyarsa Hajara. Ta riga ta cuce mu, ta cuci zuri'anmu, saboda tuni ta fuskanci yaran nan suna son junansu matuƙa. Tsoron mahaifiyarsa ne yana shi faɗi.
Alhaji da yake kishin gide ya yi saurin miƙewa ya ce,
Yanzu dan Allah Hajiya, da kin san da wannan abin baki taɓa faɗa min ba?
Ni tashin hankali ne bana so.
Nan fa ya yi tsaki da furta,
Saboda tsoron Hajara sai a haramta abin da Allah ya halasta ko? To ba zai yiwu ba. Ni fa matan nan ta fitar min daga rai, saboda a furucinta na yau a gaban dubatar jama'a ya tabbatar min har yanzu tana jin haushin Mahmud da matarsa. To ba zai yiwu ba. Tuni na yanke shawara a zuciyata zan aura wa Zayyad Zakiya, saboda dama shine yayi aika aikar. Ranar da aka saka ɗaurin aure ba fashi zan ɗaura mata aure da ƴan uwanta su Yasmin, sai in ga ta tsiyan mai tsiya, shashashan banza kawai.
Hajiya ta yi hamdala ga sarki buwa ya gagar misali Allah, inda ta ce,
Amma ka shawarci iyayensu.
Ba wanda zan yi shawara da su da 'ya'yan nasu, duk a ƙarƙashin iko na suke.
Haka ne, Allah ya sanya alkhairi.
Alhaji Awwal mahaifin Zayyad ya shiga gida ransa a matuƙar ɓaci, ya zauna a falo. Tabbas yau ya tabbatar da maganan nan ta Hausawa da suke cewa ka haifa mutum amma baka haifa halinsa ba. Wannan haka yake. Shin dama Zayyad shiru shirinsa na munafunci ne? Akwai aikin alfasha da yake aikatawa a waje? Tabbas kuwa ya guji gamuwarsa da ni. Shi kaɗai yake ta maganganunsa, ya shiga ƙwala wa Hajara kira, ta fito tana yamutsa baki haɗe da taunar cingam ƙaras ƙaras irin na gogaggun mata. Nan fa ta bi shi da kallo, kasancewa tuni ta kai shi gurin boka an kama mata shi kam. A'a, lafiya kake zabga min kira kamar tashin hankali ake yi?
Ba komai, ɗan zauna.
Nan ta yi tsaki da cewa, zama me zan yi? Gaya min koma menene? Nan fa ya ajiyar zuciya ɗan bawan Allah ya ce,
Dama Hajiya, shawara nake so mi game da abin da aka ce yaron nan ya aikata.
Tsaki ta yi da faɗin, to shine me? Shawara me kuma za mu yi?
Dama cewa zan yi, me zai hana ya aure ta?
Kai dakata, dakata don Allah. Kai da ke ka zama shashasha, dole ka ce haka mana. Dubi ka dan Allah, ko kishin kanka ba ka yi? Yarinya ta je ta watse wata a waje, sannan ka zo ka laƙabawa kamilin yaronka, kai kuma kawo ka zauna. Tur da uba mai hali irin naka wallahi, mara kishin zuri'arsa. To wallahi wannan zancen ba zai yiwu ba. Ɗana ya auri watsatsiya. To shikenan, na ga alama abin jini yake bi. To bara na faɗa maka, idan ma wata munaƙisar ka shiryo, ka koma ka faɗa, jini na yafi ƙarfin haɗa zuri'a da watsatsiya. Alhaji Awwal girgiza kai da cewa,
Eh, kuma fa da gaskiyarki, dama ba wanda ya maganar, ni ne dai na ga kamar hakan ya dace, sai yanzu da kika nutsar da ni, Allah ya so ban yi ka tobara ba.
Nan ta taɓa baki da cewa, kaji dai da shi. Nan fa ta shigewar ta ɗaki. Zakiya ta farka da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma Khadija ta yi saurin miƙewa ta isa bakin gadon ta dafa hannunta tana faɗin, Zakiya kin tashi? Ido kawai ta zuba mata, sannan ta ɗaga kai saboda samji take yi ba za ta iya faɗar ko da kalmar a ba saboda nauyi da kanta yayi, harshen ta kuwa yayi ɗaci. Awanta 8 kenan a sume. Ummun Khadija ce ta taimaka dan ta miƙe, ko ta ji daɗin jikinta da ƙyar ta miƙe. Ummun Khadija ta zuba mata ruwa ta kuskure bakinta, ita dai binta kawai take yi da ido, ta kasa furta mata komai. Ummun Khadija ta zuba mata ruwan shayi, sannan ta miƙe a hankali ta shiga banɗaki ta ɗaura alwala ta fuskanci alƙibla. Sallah take kawai tana zubar da ruwan hawaye, zuciyarta a cunkushe da matuƙar baƙin ciki. Umma mata sosai. Wannan kenan.
Masallacin gidan Zawiya makare yake da mutane, hakan nan harabar ajiye motoci don ya cika tab don halartar ɗaurin auren jikokin Zawiyan. Kowa ka gani yana nuna tsananin murna da wannan ranar. Ɗaurin auren Yasmin da Muhammad aka fara yi, daga nata aka ɗaura auren da Zulaihat da Bashir Ƙaraye. Nan da nan maroƙa suka fara kwararo wa jama'a bayani kala-kala. An ɗaura auren Yasmin da Muhammad akan sadaki 20,000 lakadan ba azalan ba. Sannan an ɗaura auren Zulaihat Bashir da zan kaɗaɗiyar amaryarsa kan sadaki 20,000 lakadan ba ajalan ba. Kai, abu yayi daɗi, dan dangi sai ɗan dangi sai ‘'yar dangi. Jama'a, an ɗaura auren Zakiyat Mahmud Zawiya da Zayyad Awwal Zawiya. Ai gaba ɗaya jama'a gurin sai kallon kallo, musamman zuri'ar Zawiya. To me yake faruwa a cikin gida? Nan da nan sanarwa ta baza a cikin gidan. Nan fa wasu suka shiga farin ciki, wasu kuma suka shiga baƙin ciki. Ciki kuwa har da uwar amarya da uwar ango. Don dukkansu kowa faɗi yake alalala, dole a warware. To fa ku biyo ni don mu ga wane ne zai yi nasara. Dr. Mahmud ya shiga gidansa saboda ya ji labarin faɗan da nan take yi gidan ba kowa, kasancewa duk ranar da ta fasa Zakiya ta yi ciki suka yi fushi suka tafi. Daga nan na sai mamin Yasmin da ƙawayensu tana ta zabga faɗa, ya kuwa zuba mata ido, amma kuma hakan bai sa ta fasa ba, ya kaɗa kai ya fice saboda shi a tunaninsa hakan da alhajin yayi shi ne ya fi, saboda ko ba komai Zakiya ba za ta ga wulaƙancin ɗa namiji ba. Shi kuwa Alhaji Awal zuciyarsa azaba ya shiga gidan matarsa inda suka rantse sai sun saka Zayyad ya saki Zakiyar. To dai za mu gani waye mai nasara. Ƙarfe 10:30 na dare Abba Mahmud ya shiga ɗakin barcinsu. Daidai lokacin nan na zauna akan sallaya tana zubar da hawaye. Jikinsa a sanya ya zauna, ya daɗe bai ganin na a cikin irin wannan hali ba, ko ma ya ce bai taɓa ganin ta a hakan ba. Nan ya dafa kafaɗarta da cewa,
Nanna, ya kamata ki kwantar da hankalin ki sani Allah ya nufi Zakiya da wannan ƙaddara. Ba mu da wayo ko dabara da za mu iya kauce wannan ƙaddara. Da haka ina so ki nutsu ki kwantar da hankalinki, kada ki mummunan baki ga ɗiyar har ta zo ta shiga halin da ya fi wannan. Ki ɗauka wannan wata ƙaddara ce da jarabawa Allah ya mata.
Nan ta ɗago da jajayen idanuwanta wanda suka rani kaman garwashin wuta. Amma kuma abban Zakiya, kana ganin abin da Zakiya ta mana ta mana adalci kenan? Me take so mu gaya wa Allah da ya kallafa tarbiyyarta a ƙarƙashin mu?
Bata kyauta ba, ni ma kuma na san hakan, kuma zan mata hukunci daidai da laifin da ta yi. Munanan kalaman ne bana so, ko kina so ta je ta aikata abin da ya fi haka?
Nan fa ta girgiza kai inda ya ɗora da, Ta yi ajiyar zuciya da faɗin, Zayyad ya cuce ni Abba, Zayyad ya cuce ni Abba.
To ki daina. Shi ma ɗanmu ne, ba na son na ji irin waɗannan kalaman daga bakinki, da haka ba daidai ba ne ba, kuma idan halinsa ne Allah ya shirye shi.
Ta yi ajiyar zuciya ya kama hannunta da cewa,
Miƙe ki kwanta haka, na san tun da abin nan ya faru baki wani isasshen bacci ba.
Ta miƙe daga kan gadon a asibiti kuwa miƙewa ta yi daga kan gadon asibitin. Yau kam ta ɗan ji ƙwarin jikinta sosai, don haka take addu'ar Allah ya sa a sallame ta a yau saboda ta ji kowane irin hukunci aka tanadar mata. Ummun Khadija ta dube ta ta ɗanyi murmushi a fuskarta da cewa, Zakiya kin tashi? Ɗaga mata kai tai saboda tun da abin ya bayyana ba ta tunanin za ta iya furta kalmar a. Ummu Khadija ta ɗan tsorata don tunanin ko Zakiya ta daina magana ne, sai dai ta yi shiru tana tunanin sai likitanta ta zo sai ta shigar da bayanai. Zakiyar bayan ta idar da sallah tana zaune gefen gado tana lazumi, ta ji ƙarar wayarta alaman text message ya shigo, wato dai gajeren saƙon karta kwana. Yau dai ta ji sha'awar ta buɗe wayar, don haka ta zira hannu ƙarƙashin fulo ta zaro wayar. Miss call ne sun fi 100, akasarinsu na Yasmin ne da Zulaiha, sai kuma na ƙawayenta da suka yi mata. Ta buɗe shafin saƙon karta kwana, karan farko text ɗin Abdul suka fara shigowa da ya ce,
Munafuka, maciya amana, kin yi kyan ɗan maciji, Allah na gode maka ban auri watsatsiya ba.
Ɗayan kuma ya ce,
Rashin kyakkyawa kamar ki bai hana na samun wata tsaleliyar ba, an ɗaura aurena da Dr. Maryam.
Wani kuma ya ce,
Dama dole sai shi ɗin zaki aura tunda kun riga kun gama watsewar ku.
Zakiya matar Zayyad.
Da sauri ta rintsa idanta, zuciya tana wani irin bugawa kada Allah Ubangiji ya nuna mata ranar da za ta auri Zayyad. Ba wanda ta mutu babu aure ba, idan ba so suke su ƙarasa ta ba tun lokacin ta bai yi ba, tun da a rayuwarta ba ta taɓa ganin maƙiyinta sama da shi da mahaifiyarsa ba. Ta sake rintsa ido tana mamakin kalaman Abdul masu ɗaci da raɗaɗi. Dama wannan ce soyayya, ashe ba san gaskiya yake yi mata ba, wani abu ne yake murɗawa a jikinta. Wai shin yanzu ba a tsantsar soyayya ne sai yaudara? Ta yi mamakinsa ƙwarai matuƙa, har aka turo ƙofar ɗakin likita ta shigo bata sani ba, sai da Ummu Khadija ta dafa ta sannan ta yi firgigi ta farka. Likita ta dafa ta da cewa, "Haba patient, ba na son ki dinga wahalar da kanki, ko so ke ciwon zuciya ya kama ki?" Nan ta girgiza kai da cewa, "Ok, to ki daina tunani. Yanzu me yake miki ciwo?" "Doctor, babu abin da yake min ciwo. Idan zan samu ne a sallame ni yanzu na je na fuskanci abin da yake gabana." Ummu Khadija ta ji daɗin furucinta saboda ita ta zaci Zakiyar ta samu matsala ne. Likita ta gyara zaman glass ɗin da yake fuskantar ta ta ce, "Haka ne, sai dai ina so ki rage tunani saboda har yanzu bugun zuciyarki bai koma yanda ya kamata ba. Za ki ci gaba da shan magungunan ki zuwa nan da wasu lokaci. Allah ya baki lafiya. Ki dinga zuwa kuma duk bayan sati ɗaya ana duba ki." Nan ta ɗaga kai, Ummu Khadija ta yi wa likitan godiya, ita kuma ta rattaba hannu akan takardun sallama ta basu. Hausawa suka ce idan za ka haƙa ramin mugunta ka haƙa daidai kanka. Wannan wata kalma ce da za ta zauna daram a bakin Bahaushe. Hakan ce ta tabbata ga Momi Hajara. Wannan abu da ta yau ya dame ta, gashi nan bata ji ba bata gani ba, wai an haɗa auren Zakiyar da Zayyad, ɗan da ta fi so fiye da kowa a cikin ‘'ya'yanta shine ya auren yarinyar da ta tsana fiye da mutuwarta. Zuciyarta sai ta fasa take. Gefe ɗaya Zainab ce zaune tana ta rusa kuka, sai ‘'ya'yan Momi Hajara a gefe da kuma na Umman Zi. Wasu daga cikinsu na taya uwarsu baƙin ciki, yayin da wasu murna suke taya yayan nasu da ya samu cikar burinsa kuma farin cikin rayuwarsa, saboda tuni suka jima da sanin matsananciyar soyayyar da yayan nasu ke yi wa Zakiyar. Fa'iza ta kalli momin nasu da cewa, "Momi, kamata yi ku yi haƙuri, ki tuna Allah ne ya ƙaddara aure tsakanin yaya Zayyad da Zakiyar." Wani kallo mahaifiyar tasu ta watsa mata, inda ta ja tsaki da cewa, "Ai dama na sani tuna cikin 'ya'yan da na haifa da ciki na wa'yansu murna suke sosai da hakan ta faru. To ina so kwana da sanin cewa duk wanda yake murna da auren nan tun wuri ya daina, don wannan auren tuni sunan shi matacce. Ai Allah shi ya kaddara aure, haka nan shi ya kaddara saki, shashashar banza kawai." Ba wanda ya sake magana, kasancewar tuni suka san halin mahaifiyar tasu. Fada kamar ta a bakin kare, ta juya ta kalli Zainab ta dafa ta da cewa, "Ke kuma da Allah ki shiru, ki daina fargaba, wai an yi miki kishiya. Shi wannan auren ai da aka kulla, duk munafukan da suka kulla shi to wallahi sai sun kwance shi." Lallai abu ya girmama, uban mijin da kansa yau ake gayawa haka. To za mu gani ko haƙanta zai cimma ruwa. Wa ya sani dai, ku biyo ni ɗan mutan Hotoro. Zuciyarta a matuƙar hautsini take daidai lokacin da ta ga Abban Jabir a tsaye amma kyakken gate ɗin gidansu na dangin Zawiya. Tuni cikinta ya ɗururuwa, kasancewar ba ta san abin da za ta tarar a cikin gidan ba, ba mamaki ma Ammi ta kore ta, sai ga hawaye nan sharkaf a fuskarta. Ummun Khadija ta rungume ta tana lallashinta. Abba Jabir ya ce,
"Ki kwantar da hankalin, babu abin da za a yi miki, kada ki je ki sa wa kanki wani ciwo a banza."
Yana fakin ɗin motarsa, Ummu Khadija ta fito, ita ma Zakiyan dan dole ta fito. Nan da nan kuwa tsirarin mutane suka cika filin gidan suka zuba mata ido. Ta sha jinin jikinta, don haka ta sunkuyar da kai. A ƙofar sashen su ta tsaya. Ummu Khadija ta ce, "Shiga mu je mana, kika tsaya a wannan yanayin wa zai miki hukunci? Ai ba za su yi jayayya da hukuncin Allah ba, wuce mu je." Ummu Khadija ta ja hannunta suka shiga falon Amin. Tana zaune tana shan shayi, jin sallama su yasa gaban ta faɗuwa. Dai saurin sakar kofin shayi tana kallon su gaba ɗaya. Ji tai kamar ta shaƙi ta ta mutu. Tsam ta miƙe ta haye sama, Ummu Khadija tana kiranta ta ɗaga hannu kawai, saboda idan ta ce za ta dake ta, kashe ta kawai za ta yi Yadda zuciyarta take a cunkushe da zafi, a firgice ta faɗa ɗakin mai gidanta Mahmud, yana ganin ta yi saurin juyowa.
Lafiya nan na? Me ya faru?
Ba komai, yar nan ce bana son ganin ta wallahi. Zan iya kashe muddin na ƙara ganin ta a wajena.
Nan da nan ya gano mai take nufi, ya ja hannunta ya zaunar da ita gefen gado da cewa,
Ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
Ta furta ya ce,
Ki ta nanatawa, ina zuwa.
Ya yi hanyar fita da sauri ta sha gabansa. Yanzu abu wajenta zaka je? Sai hawaye a fuskarta, ya girgiza kafaɗarta sosai da cewa,
Haba nan na, bikul mana, ya kike abu sai ka ce baki san kaddara ba.
Ya fice ransa a matuƙar ɓaci, fuskarsa a ɗan haɗe ya sauka ƙasan suka gaisa da Ummu Khadija. Zakiya ta durƙusa a gabansa tana kuka tana roƙansa gafara. Yayi tsaki da cewa,
Babu abin da zaki ci mana tunda kin riga kin zama mana da kima da mutunci a idon mutane. To kuwa me ne neman gafara? Lokacin da kika je kina aikata saban Allah baki taba tuno da ni ba, baki tuno kuma da mahaifiyarki ba Zakiya, baki ji tsoron fushin mahaliccinki ba. In fact baki taba tuno azabar da ya tanadar bayansa akan irin wannan mummunan laifin ba. Ba zan ce miki komai ba, ba zan iya miki baki ba. Kin ɓata ran mahaifiyarki sosai, kin sa ta ainihin da ban taba ganin ta ba.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.